Yanzu kuma za mu leƙa birnin Maiduguri, inda a nan ma zanga-zangar yunwa da ƙuncin rayuwar ta rikide zuwa tashin hankali, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoto.
Kamar kowace jiha a faɗin Najeriya, haka zanga-zanga ya kasance a babban birnin Maiduguri da ke jihar Borno, inda matasa, mata da kuma ƙananan yara suka bazu akan manyan titunan da ke faɗin jihar, da zummar janyo hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi gyara akan halin matsin rayuwa da mutane suka shiga, har ma da inganta harkar tsaro, samar da wasu abubuwa da talaka zai mori rayuwa. An dai fara gudanar da zanga-zangar ne tun da sanyin safiyar ranar Alhamis cikin lumana, wanda daga bisani ya rikide ya koma tarzoma, da hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu da kuma asarar wasu dukiyoyi. Rundunar 'yan sandan jihar sun yi ƙoƙarin kwantar da tarzomar, inda suka yi amfani da barkonon tsohuwa a wasu sassan da ke jihar.
Suna sa mana tear gas, ana harbi da bindiga.
Kamar yadda su ma jami'an tsaron sojoji suka taimaka wajen ganin cewa an gudanar da zanga-zangar cikin lumana. Matasa da suka fito yin zanga-zangar sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
So mana adalci, a sauke mana tallafin mai. Shi muke buƙata. In an sauke tallafin mai a rayuwar nan, komai zai sauƙi. Shine buƙatar mu kenan.
Ganin yadda zanga-zangar ya sauya salo zuwa tarzoma, hakan ya sa gwamnatin jihar ta sanya dokar hana zirga-zirga a faɗin jihar. Bayan nan ne kuma aka ɗage dokar, jama'a kuwa suka ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Tun dai daga rana ta farko da aka gudanar da wannan zanga-zanga a jihar Borno ba a maimaita ba, yayin da mutane suka ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Husaina Muhammad, Taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.